Kana so ka ƙara imani a rayuwa, to ka zo asibiti. Wato da na shiga har gado aka rasa ma asibiti, duk girman asibitin nan. To jama'a, yau ta ce in daina ce mata 'yar baƙa, in dinga ce mata Dr. Maryam, dan ita karatun likitanci za ta yi. A ashe muna da babban likita a gida. To Allah ya yi makaratu. A gajiya. Ya gida, ya mai jiki? Ubangiji Allah ba shi lafiya. Lafiya lau. Ta ina ne? Ok, to. Ok, ta nan? Ga tsoho ma can fa zai gan mu ko? Ga ya ta a wurin masallaci.
To bari mu yi magana.
Ok, to. To shikenan. In kana so ka ƙara imani a rayuwa, to ka zo asibiti. Wato da na shiga har gado aka rasa ma asibiti, duk girman asibitin nan. Wai a ce an rasa gado ma saboda majinyata. To kai da Allah ya ba lafiya da rayuwarka, ai sai ka gode ma Allah ko baka da ko sisi. Wallahi, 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 wallahi mutane suna fama rashin lafiya ko ina, ga sunan birjik, kowa da lalurarsa. Ubangiji Allah ka bawa marasa lafiyan da suke da rashin lafiya lafiya. Wa'inda muka gani gurin nan yanzu jikina ya mutu nan, Allah ka ba su lafiya. Duk wanda yake da lalura jikin shi, Allah ka yaye mai, Allah ka yaye mai, Allah ka tsare mu da cuta. Kai, wallahi abin dai sai addu'a.